Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Tare da fatan kuna cikin gudanar da shagulgulan sallah lafiya. Allah Ubangiji ya maimaita mana, amin summa amin. Ga mu ɗauke da wani gajeren labari mai taken Tahajjud ɗin Sumi na Igi na marubuciya Amira Adam. Shige da fice take yi daga wannan ɗakin zuwa wannan, ta yi ta yi wannan zariyar ya fi a lissafa. Ƙarar ɓuruntunta ne ya tashi mai gidanta wanda yake baccinsa hankali kwance. A ɗan tsorace ya tashi ya hango ta zaune a bakin rariya da kwanukan wanke-wanke tana faman wankewa, jiki a sanyaye ya ƙarasa wajen ta ya ce, "Habibti, lafiya? Wanke-wanke da 12n dare?" Ya sha baki ta yi fuska cike da murmushi kamar gonar auduga ta ce, "Wallahi so nake na rage aiki, ka san ƙarfe 1 ake shiga masallaci, idan na kwanta sai na makara. Kaga idan na dawo na yi sahur ba shi kenan ba sai bacci." Jinjina kai ya ce, "Maganar gaskiya wannan ba hujja ba ce, dare fa mahutar bawa ce. Mai zai sa idan kin tashi daga bacci da safen ba za ki yi ba, kuma na gaya miki sallar tahajjud ga mata ba wajibi ba ne, ki yi a ɗakin ki tafi lada." Ta ɗan tura baki gaba, ita dole ta ɗan jawo shi. Ganin hakan ya sa ya koma ya ƙyale ta ta ci gaba da wanke-wankenta. Ba ita ta kammala ba sai wajen 1 saura, tana gama ta ɗauro alwala suka wuce masallaci ita da mai gidanta. Sai da suka yi nisa ya hange ta da ɗan ƙaramin food flask sai wata 'yar gorar ruwa. Da mamaki ya dube ta ya ce, "Hayati, me za ki yi da abinci a masallaci mu da za mu tafi ibada?" Ta ɗan tsuke fuska don ba ta son ya yi mata faɗa, sannan ta ce, "Ka san dai akwai mabuƙata, ko sadaka muka yi ai mun samu lada." Murmushi ya yi don ya ji daɗin abin da ta faɗa ka suka ci gaba da tafiya har suka ƙarasa masallaci, ya yi sashen maza ita kuma ta hanyar mata. Sumi cikin wata rumfa ta shiga da ta samu wasu mata sun shimfiɗa ƙatuwar dadduma wacce za ta iya ɗaukar mutane 20 ko sama da haka, kuma da ka ga yanayin shigar jikinsu za ka tabbatar da dukkaninsu 'yan gida ɗaya ne. Lokacin da Sumi ta je babu mutane da yawa don a lokacin bai fi saura minti 10 a shiga sallar ba. Tana zuwa ta yi daddumar mutanen tana ninkita ta sannan ta ce, "Sannunku." Murmushi suka yi sannan suka gyaɗa mata kai ba tare da sun furta komai ba. Sumi ta zube kular abincinta tana faɗin, "Ikon Allah, duk sammakon ka dai wani sai ya riga ka." Wata 'yar lukuta da ke gefen daman Sumi ta ce, "Dama ai haka rayuwar take." Sumi ta washe baki don mutanen ba ƙaramin burge ta suka yi ba. A tunaninta ma ba sa jin Hausa sosai saboda yadda ta gansu jawur da su kyawawa. Sumi bakinta da ya kasa shiru zuwan bayan wani lokaci ta sake cewa wata mai ɗan shekaru wacce da alama duk ita ce babba kuma kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci ita ce mahaifiyarsu. "Mama, kuma a nan unguwar kuke? Na ga kamar ban san ku ba." Matar da fuskar ta ba walwala ta ce, "Gidanmu yana nan bayan layin nan daidai shagon Alheri Provision." Tiryan tiryan matar ta kwatanta mata gidanta. Wanda a yanayin kwatancen ya tabbatarwa da Sumi kusan layinsu ɗaya, nan fa Sumi ta fara zazzago musu zance kamar ta ƙone aka. Amira na gefe ta ɗan kalle ta ta ce, "Maman Jafar, don Allah ku ɗan yi haƙuri da surutun nan." Karab Sumi ta ce, "Mu kaɗai kika ga bakin mu a nan, amma babu komai, buƙulu kike yi min. Dan na yi gamo da mutanen arziki." Ba a ɗauki lokaci ba liman ya tada sallah, gaba ɗaya suka miƙe don gudanar da sallah. Sumi na daga tsaye ta ji ta kusa da ita wacce ta ji ana kira da Sa'ima ta shure ta da ƙafa. Wani irin raɗaɗi ne ya ratsa ta saboda yadda ta ji ƙafar kamar ice. Bata kawo komai ba suka ci gaba da sallah har suka idar. Da yake limamin na ɗan hutawa kafin a ci gaba da raka'a ta gaba, sai ta ji 'yar ƙaramar yarinyar su wacce ba za ta wuce shekara 7 ba ta ce, "Firingau misu bindagi." Mahaifiyar ta ɗan ɓata fuska ta ce, "Sai kuma ki bari mu koma gida, a nan ina na ga abinci."
Sumi na jin haka ta sakaye filas ɗin abincinta a gefe. Suna tsaka da haka suka ji an sake tayar da sallah. Da sauri Sumi ta miƙe. Garin hanzari sai ji ta yi abu ya sake buge ta gagau. Tana kai idanunta wajen ta tozali da murtuka murtukan kofatan doki. Cikinta ne wata irin karta, nan take fitsari ya fara bin ƙafafuwanta. Ga wani irin rawar sanyi da take yi, idanunta sun yi zuru-zuru, ga wani irin gumi da yake karyo mata. Ba ta yi aune ba ta ji filas ɗinta yana motsi, tana kallon yarinyar ta ga tana siɗe hannu, alamar ta cinye abin da yake cikin kwanon. Sai dai babban abin da yake ruɗa Sumi yadda ta ga filas ɗin na kusa da ita, amma kusan banda ƙarar ƙanƙarar kwanon babu abin da take ji. Amma wani ikon Allah, sauran mutanen wajen babu wanda ya lura bare ya fahimci halin da ake ciki. Ɗayar da ke kusa da Sumi wacce ba ta tada sallah ba ta zaro mata ido wacce ta ce, "Maza ki shanye fitsarin nan, idan ba haka ba ƙafafuwanki za su koma wuya." Sumi na tsugunawa ba ta yi aune ba sai ji ta yi ta tattakura ta ba ta ƙwal da kofatanta a tsakiyar ka. A gigice Sumi ta yi gaba cikin fitar hayyaci ta bi ta sashen maza. Ta ƙofar da liman yake shiga ta bi, sai dai tana shiga masallaci ta ga mutanen ciki sun rikiɗe zuwa siffar shanu. Nan take ta yanke jiki ta faɗi. Ba ta faɗo ko'ina ba sai kan bayan liman, don lokacin tuni sun tafi sujada. Liman na jin haka jikinsa ya sanyi don ya ɗauka ɗaya daga cikin mamu ne yanke jiki ya faɗi, tunda abun ba sabo ba ne mutum ya rasu yana sallah. Cikin muryarsu ta ustazai ya fara faɗin subhanallah. Ladan ne ya ɗago, amma ga mamaki sai gani ya liman na sunkuye cikin hijabi. Liman ya sake rangada murya ya ce subhanallah. Sauran mutane ne suka fara ɗagowa, ganin babu mai kawo masa ɗauki ya sa ya miƙe da ƙarfinsa, sai jin Sumi kake tim a ƙasa. Zafin faɗuwar ne ya da Sumi daga dogon suman da ta yi. A firgice ta farka tana faɗin, "Jama'a, kofato ne a ƙafarsu, ba mutane ba ne." Sumi na shirin guduwa hijabin ta ya taɗe ta, sai ta yi a dungure kusan uku sannan ta samu nasarar ficewa a guje. Kafin ta fice tuni wasu daga cikin mutane sun rufa mata baya. Mai gidanta kam tun da ya take ƙafarsa yake ƙwalla Sumi kira, amma da ta waigo ta gan shi sai ta ƙara wannan a guje. Da ƙyar ya samu ya taro ta a bakin titi, ai kuwa cak ya ɗauko ta yana ɗaukan ta ta sake sumewa. Suna koma gida ya kwantar da ita, ya ɗebo ruwa ya mata tofi ya yayyafa mata. A hankali take sauke ajiyar zuciya, sai da har lokacin idon ta a rufe yake. Sallamar maƙocinsa Abu Hussein ya ji da yake tun dawowarsa ya kira shi a waya. Abu Hussein irin ustazan nan ne, yana shiga ya samu Sumin a zaune yana yafe da hiraminsa. Ɗauke da carbi ya ce, "Subhanallah a sayyada, ko za ki iya tuna abin da ya faru?" Sumi ta fara taka a hankali wajen Abu Hussein tana gyaɗa masa kai, yana ganin haka ya fara ja da baya ce, "Subhanallah, kai ne zaujinta, ya kamata ka riƙe ta, da alama ta samu rafkanuwa." Mai gidan tana niyyar kamo ta Sumi ta fusge lalatacciyar wayar ‘yar yawo ta fara fyaɗa Abu Hussein, don ita a ganinta wannan matar ta masallaci ta sake gani, kuma a tunaninta idan bata kwaci kanta ta ƙarfi ba sai su illata ta. Tana zabga masa tana cewa, "Gara na kwaci kaina, idan ku aljanu ne ni mutum ce mai lasisi." Sai ka ji ta sake ba shi fyawu da bulala. Abu Hussein tun yana subhanallah har ya fara faɗin alhamdulillah ala kulli hal, na kawo rayuwata ga mahallaka ban sani ba. Ainifin ina niyyar hallaka a hanyar jihadi. Mijinta da ƙyar ya samu ya karɓe wayar. Abu Hussein na ganin haka ya take ƙafarsa da gudu, sai da jalabiyarsa ta kayar da shi kusan sau huɗu ya samu nasarar fita daga gidan. Rawaninsa tun da ya tsalle saman fanka banda layi a kai babu abin da yake yi. Carbinsa kuwa tuni ya tsinke ya tarwatse, kowanne da inda ya dosa. Sumi na juyowa wajen mai gidanta ta buga tsalle ta ɗare wuyansa ya ce Tana cewa ke kuma kwab ɗaya zan yi miki na fille miki ƙafa ɗaya ko kuma na mayar miki da ƙafafuwanki ke ma wuya. Cikinsa ne ya kaɗa don lamarin na Sumi ya fara bashi tsoro, don haka ya fara karanto mata addu'a yana tofa mata kamar lagwani haka jikinta ya saki ya kwantar da ita. Bayan wani lokaci, farkowa tai tana kallon sa lokaci ɗaya abubuwan da suka faru suka fara dawo mata ta dubi mai gidanta ta ce, Hubbi yau na yi gamu. Ya murmushi ya ce, ai ni zan gaya miki, ke da kika zane Abu Hussein, ni gobe ban ma san da wani ido zan kalle shi ba. Zaro ido ta ce, Alshek dai na maƙotanmu ya gyaɗa kai, ta yi jim sannan ta ce, zuwa masallaci farilla ne ko sunna? Yana shirin yin magana ta ci gaba da cewa billahi lazi ko aljanna daga ɗakina ko sallar idi na daina zuwa bare tahajjud zan yi ta daga ɗakina. Ni kam na ce su Sumi an gaza barkan ko da sallah.